Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta sake shiga kasuwar musayan 'yan wasa domin sayan ɗan wasan da zai mai mata gurbin ɗan wasa Jurrien Timber, wanda zai janye watanni da dama sakamakon raunin gwiwa da ya samu, in ji Telegraph Football. A nan kuma ƙungiyoyin Liverpool da Tottenham su ne ƙungiyoyi biyu da ke sha'awar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest, Danilo. An bayyana cewa ɗan wasan ɗan ƙasar Brazil ya koma ƙungiyar ta Nottingham Forest ne kawai a watan Janairu, amma ya taka rawar gani sosai. Ɗan wasan mai shekaru 22 ya zira ƙwallaye uku sannan ya taimaka biyu a wasanni 14 da ya buga ƙungiyar ta Forest. A cewar Agro Brazil, Liverpool da Tottenham dukkansu suna neman sabbin 'yan wasan tsakiya kafin rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan. Kuma an bayyana cewa ɗan wasa Danilo ya kasance ɗan wasan da dukkan ƙungiyoyin biyu ke son ɗaukarsa a yanzu. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Davinson Sanchez yana jan hankalin ƙungiyoyi da dama a Turai. Ɗan wasan mai shekaru 27 baya cikin tsare-tsaren sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, Ange Postecoglou. A cewar jaridar The Mail, Sanchez na iya samun hanyar fita daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco ta bayyana sha'awarta a kansa. An bayyana cewa ƙungiyar ta ƙasar Faransa sun yi tayin ɗaukar ɗan wasa Sanchez bayan an yi watsi da tayinsu a kan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, Tosin Adarabioyo. Haka zalika ƙungiyar Spartak Moscow ta kai tayin fan miliyan 12.9 a kan ɗan wasan bayan, amma ya yanke shawarar ƙin koma ƙungiyar ta ƙasar Rasha. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun kammala yarjejeniyar ɗan wasa Ziyech. Suna jiran ɗan wasa Hakimi ya rattaba hannu kan yarjejeniyar. Bayan an kammala gwajin lafiyarsa, ana sa ran ɗan wasa Hakim Ziyech zai kasance a Istanbul domin ya sanya hannu kan zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyoyi da yawa na sha'awar siyan ƙwararren ɗan wasan baya na gefe Ivan Fresneda, ɗan ƙasar Sifaniya, wanda za a iya ci gaba da kallonsa har zuwa ƙarshen kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan. Sai dai an bayyana cewa duk da haka kuma da danganta shi da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kawo yanzu ɗan jarida Fabrizio Romano ya bayyana cewa babu sha'awar ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Babu tattaunawa akan Fresneda na komawa filin wasa na Stamford Bridge. An kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Mauricio Pochettino, ya yi magana a kan yiwuwar siyan sabon ɗan wasan gaba mai zira ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Pochettino ya ce, "Muna aiki don ganin mun bi dukkan zaɓuɓɓukan da za mu iya bi a kasuwar nan, don ganin abubuwan da za mu iya kammalawa ko kuma mu kammala ɗauka." Pochettino ya ce a lokaci guda kuma ba za mu iya mantawa da muna da ɗan wasan gaba Armando Broja ba. Hakika mun yi imani da shi. Zai iya zama ɗan wasan gaba mai mahimmanci ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na zargin cewa za a iya samun wani kulab ya shiga fafutukar neman siyan ɗan wasa Jérémy Doku. An bayyana cewa ƙungiyar ta City ba ta son fafatawa da kowane kulab akan neman siyan ɗan wasan. Wasu majiyoyi na zargin cewa Chelsea ta fara shanshana son ɗaukar ɗan wasan, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma an bayyana sunan Thierry Henry zai zama sabon kocin ƙungiyar ƙasar Faransa ta 'yan ƙasa da shekaru 21 bayan da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa FFF ta zaɓe shi a matsayin kocin da zai zama kocin tawagar ƙungiyar 'yan ƙasa da shekaru 20 ta ƙasar Faransa. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Al-Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia ta tuntuɓi wakilin ɗan wasa Raphael Varane. Haka zalika an bayyana cewa 'yan wasa N'Golo Kante da Karim Benzema na ƙoƙarin shawo kan Varane ya bi bayansu zuwa ƙungiyar. Amma har yanzu ɗan wasan bayan na Manchester United baya sha'awar komawa ƙasar Saudi Arabia da taka leda, inji GFFN. A nan kuma an kammala yarjejeniya, koci Luciano Spalletti zai zama sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Italiya. An baiwa kocin ƙungiyar ta Napoli kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2026 tare da matsayi iri ɗaya kamar tsohon kocin tawagar ƙasar Mancini. Zai zama mai kula da ƙungiyar matasa ta ƙasar ta 'yan ƙasa da shekaru 20 da shekaru 21 tare da albashin euro miliyan 3 a duk shekara. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba ta yi ƙoƙarin sabunta kwantiragin ɗan wasan tsakiyar ta Conor Gallagher ba. An bayyana cewa Chelsea ta yi tayin ɗan wasan ga ƙungiyoyi da yawa, amma Gallagher yana son ya zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin ya yi yaƙi domin neman gurbinsa.
Haka zalika an bayyana cewa kocin Chelsea Pochettino yana sha'awar zaman Gallagher a ƙungiyar ta Chelsea, in ji Nizar Kinsella. An tabbatar da cewa ɗan wasa Taylor Adams zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar Leeds United da Bournemouth domin canza wurin ɗan wasan mai shekaru 24. Adams zai sanya hannu kan kwantiragin shekaru 5 tare da zaɓin ƙarin shekara ɗaya har zuwa Yunin shekarar 2029. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United za ta karɓi kuɗin canza wurin wanda ya kai euro miliyan 25 gami da ƙari daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth. Haka zalika an bayyana cewa ɗan wasan zai gwajin lafiyarsa a yau kamar yadda aka rawaito.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Menene ke faruwa? Abin da ke faruwa shine ka sanya wayarka Baba Hassan Data. Idan ka sayi datar Baba Hassan, za ka wuni kuma ka kwana kana shiga kana fita domin sanin abubuwan da ke faruwa a sassan duniya tare da bincikar abubuwan da ke faruwa a doron ƙasa a cikin wayarka. Datar Baba Hassan ba ta tsayawa, ba ta makalewa, kuma bugu da ƙari ba ta jin haushin mai yawan yin browsing. Ina masu burin ko da yaushe su kasance a kan TikTok, Facebook, Instagram ko kuma WhatsApp? To ku ne waɗanda ya kamata a ce kuna amfani da datar Baba Hassan. Yi ƙoƙarin sauke application ɗin Baba Hassan Data a Play Store. Da zarar ka shiga Play Store, kawai kai searching Baba Hassan Data. Bugu da ƙari, za ku iya shiga browser wayar ku, ku yi searching www.babahasandata.com domin sayan datar mu. Ga masu buƙatar ƙarin bayani akan application ɗin Baba Hassan, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lamba: 07066864299. Da zarar kun yi mu'amala da mu, za ku tabbatar da cewa datar mu ita ce gwana da daɗin browsing.